To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu, inda yanzu za mu shiga zagaye na biyu, wato zagayen kusa da na ƙarshe, tattaunawa da bako, inda kamar da na shaida muku tun farkon shirin mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, mu ne maka barka da shigowa.
Barka da Abdul.
To alhamdulillah, ya muka ji da abin da ke faruwa a ƙasa kuma?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To Allah ya sauke mana.
Amin.
To alhamdulillah, Honorable, bari mu fara da abin da jaridun ƙasar na ya mamaye da jaridun ƙasashen duniya, wannan zanga-zanga da yake faruwa a Najeriya. Kafin shiga wannan zanga-zanga mun yi shirye-shirye da dama tare da kai a cikin wannan shiri ɗin, ka bayyana illoli da kuma abin da yake haifarwa da irin yadda kuka ringa jawo hankalin mutane cewar kar a shiga zanga-zanga da dai makamantansu. Ai zuwa yanzu zanga-zanga yau ta shiga kwana na shida, saura kwana 4 ta kare, da irin barnar dukiya da aka yi da asarar rayuka da irin raunukan da aka ji da kuma abubuwa da suke ta faruwa, me za ka iya cewa kai?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watan idan masifa ta zo ba a addu'an masifa ta zo, idan kuma ta zo za ka roki Allah ya kare, baka san kan wane ne zai fada ba. Kamar yadda ka faɗa, mun fi wata guda kullum sai kun tambaye ni akai, ina faɗa musu illa, muna kuma kawo misali da wasu ƙasashe. Akwai waɗanda suke buga waya su ce sai sun yi, na ce to ku yi, amma mu ba za mu goyi baya ba, kuma ba shugaba, kuma har yanzu ba shugaba. Abin da zai baka tausayi da kuma abin nan, akwai mutane da tabai da suka ce su yi, yau kuma yaran nan sun yi, suna ta ta'adi, banga sun fito sun ce ya isa haka ba. Akwai yawanci kuma wannan tattaban za ka same su daga Kano ne, su suka fito suna ta ƙara cewa a yi wannan shine yaren da gwamnati za ta ji. Akwai malaman addini da suka ce wannan shine yaren da gwamnati za ta ji. Akwai malaman addinin da suka fito suka faɗi cewa kada a yi, ga illanta, manzon Allah ya ce babu zanga-zanga a musulunci. Wani ya zo ya ce wai sai malami ya zai saki ce wai malaman can ƙarya suke yi. Akwai wanda suka zo ka ce malaman nan sun karɓi kuɗi miliyan 16 miliyan. Ni anan na ce Allah ya isa da wanda suka ce malaman nan sun karɓi kuɗi. To abin da muka hanga da abin da muka faɗa ba guda ɗaya da bai faru ba. Kuma waɗanda suka ce a yi suka kuma ba da ƙarfin cewa a yi, yau ban ji su ko ɗayansu ya fito ya ce yaran nan ya isa haka ba. Har wani ya bugo waya ya ce wai don na ce ba shugaba, ya ce ranar zanga shugaba, ya ce zanga shugaba. Babu wanda, sai wani ne daga Kano kawai, MG wane ne, shine yake cewa abin da nake faɗa gaskiya ne. Wa'annan suka ce ba gaskiya ba ne, sai sun fito an yi, shine yaren da gwamnati take ji. To barin tambaye su yanzu, wani yaren gwamnati ta ji?
Ko ɗaya.
Ka je ka fushe shagon Audu mai tumatir ka kwashe, shine yaren da gwamnati ta ji? Gwamnati ne ta yi asara? Ka je ka ƙone NCC ka kwashe komai, shine gwamnati ta yi asara? Ina da same kuɗin kun za a je a yi. Menene Tinubu ya rasa? Menene Abba Gida Gida ya rasa? Menene Kauran Bauchi ya rasa? Menene Umar Radda ya rasa a duk zanga-zangan da kuka yi? Menene Mutuwan na Plateau ya rasa? Kuma abin haushi, abin haushi, abin Allah wadai, arewa ne suke wannan. A arewan kuma inda musulmai suka fi yawa shine ake wannan. Yanzu Jos North musulmai ne da yawa, an je an yi, gashi ana yi a Azare, gashi ana yi a Kano, gashi ana yi a Kaduna, inda 'yan uwana musulman suka fi yawa. Wanda suka ce a tunkuɗe malami daga huɗuban cewa kada a yi zanga-zanga. Yau zanga-zanga ya kai har sun yi wa Allah fito na fito. Sun je sun kwashe kayan Malam Audu, sun je sun kwashe kayan Allah a masallaci. Zanga-zanga ya kai ga an yi wa Allah. Allah zai bari? Ka je masallaci ka kwashe shimfiɗin masallaci, ka kwashe microphone, ɗakin Allah ne ka je kai masa zanga-zanga. Ka je Gashuwa, ka je ɗakin Allah, ka je kai masa zanga-zanga. Lokacin da nake cewa Mu da muka bar wa Allah, Allah ya isan mana. In suka gama zanga-zanga ba su yi riba ba, za su dawo namun ko kuma za su ci gaba. To yanzu ya wuce ma da mutane da wa Allah suke yi. Duk mutumin da ya je ya fasa ɗakin Allah, ya kwashe shimfiɗu, ya kwashe abin magana na Allah, ba a komai a gurin sai bauta. Allah ne ya ce masallaci ɗaki na ne, ba a komai a ciki sai bauta mu. Ko taron ba a yadda a yi ba in ba ya shafi na addini ba. Ba a yadda a yi taron siyasa a gurin ba. Gurin ba na Tinubu ba ne, gurin ba na Abba ba ne, ba na Abba Gida Gida ba ne wanda aka yi a Yobe, gurin ba na Mai Mala ba ne, na Allah ne. To yau mai zanga-zanga a Najeriya ya kai ga ya je ya yi wa Allah ta'adi. Kuma waɗanda suka shugabanci abin suka sa su, har yau wallahi ban ji sun fito a kowane kafa sun ce yaran nan ya isa haka, ba irin abin da muke ce ku yi ba kenan. Ku kuka ce musu wa yaran nan ai yaren da gwamnati ke ji kenan. Tun da nake a rayuwa, Abdul Fatah, wani ya kawo bidiyo clip ko murya na ya ji na yi zanga-zanga. Buhari ya yi zanga-zanga, Tinubu ya yi zanga-zanga, amma ni tun da nake tare da su ban taba shiga zanga-zanga ba, domin ban yadda da ita ba, tawaye ne.
Na'am.
To duk mutumin da ya je ya yi tawaye, mu kai ni nakan mai da al'amura na wa Allah. To yau zanga-zanga an je an yi wa Allah, wa kake gani za a bari? Yaro ya ce a tunkuɗe malami, yana ce kada ku yi. Yau an zo an je an kakkashe mutane. To yanzu na ga wani bidiyo clip na wani yaro a Kano yana cewa za su bi angwani su kashe masu kuɗi, za su je su ƙone estate estate, za su je su ƙone kayayyakin gwamnati. Don Allah, mutumin da ya ce yana yi ne don yunwa, yana yi ne don gwamnati mummuna, shi kuma ya zo yana yin abin da gwamnatin bata yi ba. Babban matsalan shi ne waɗannan da suke kiran Amnesty International da suke ziga yaranmu, kuma su waɗannan shugabannin Amnesty International ɗin 'yan arewa ne suke zuga yaranmu. Yaro ya je ya harbe police, ko wannan ba labari ba ne, amma kuna nan kuna ce a gwamnan Kano ya yi bincike bayan an harbe barayi. Barayi wanda ya je wa Allah zanga-zanga don an harbe shi, an harbe barayi, kun zo kuna ce 'yan sanda na amfani da ƙarfi da ya fi kima. A bar wa'innan yara su je su ƙone dukiyan al'umma, su cutar da al'umma, su mai da ƙasan nan baya, wanda Allah ya hana su wannan, ba su yi nasara a wannan ba.
Amma honorable, akwai waɗanda su kuma ba su ma je wajen zanga-zangan ba, amma harbin ya same su.
Me yasa manzon Allah ya ce ku kiyaye fitina? Idan kuka kawo fitina, ba wanda ya kawo ne za ta shafa ba, za ta shafi wanda bai
Kuma su ma 'yan sanda an hana su yin amfani da ƙarfin.
Duk wa'annan ƙungiyoyin, duk wanda ya zalunci 'yan sanda ya ce 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi. Akwai wanda suke zanga-zanga, 'yan sandan na ba su ruwa. Akwai fa don saboda ana son a yi fitinan, soja fa ya kwato abin da barayin nan suka kwato, yana tafiya da shi, wani ya je shiga cikin soja ya ɗauko jarka. Yanzu da soja ya buge shi ko ya shure shi da kafa, wa'annan Amnesty International za su fito su ce soja ya harbi mutum da kafa. Yaushe barawo barawo, duk masu zanga-zangan fi sabilillahi tun rana na farko sun bari, tun rana na farko sun bari. Wasu ma kafin a fara sun ce sun janye daga zanga-zangan nan, sun ga manufan zanga-zangan ba ta alheri ba ne. Me ya haɗa zanga-zanga da tutan ƙasar Rasha? Menene alakanmu da Rasha?
Don kuntatawa shi shugaban ƙasa ko kuma ƙasar Amurka.
Wani kuntata masa za ka yi? Wai ƙasar Amurka da duka kasan daga ji kasan akwai jahilci, akwai jahilci. Kuma ba wanda ya ɗauka sai ɗan arewa. Zanga-zangar nan ana yi a Lagos, har yau ba su fasa ba, amma sun bi umarnin kotu.
Ana yin ta a nan Abuja ma.
Ana yin ta a nan Abuja, amma an bi umarnin kotu. Ku kuma naku ba na bin umarnin kotu ba ne, na cin mutuncin iyayenku. Wai a ce yanzu dan arewa ne ya kai da shi ne baya jin magana, wa iyazu billahi.
Na'am. A honorable, mukalli lokacin da shi wannan zanga-zanga ya faru rana ta huɗu, an tsiya shugaban kasa cewa ya fito ya yi jawabi ma 'yan kasa. Ya fito ya yi jawabi, amma kuma mutane suna ta sukar waɗannan jawabai nasa, saboda sun ce Jawabin nasa ba shi da alaka da ma abin da yake faruwa a ƙasa, domin musamman 'yan arewacin Najeriya suna maganan cewar su suna zanga-zanga ne saboda rashin tsaro da kuma yunwa da ya dabaibaye su, amma kuma bai taɓa nan ba. A kudancin ƙasar nan wasu na yi da batun magana a dawo da tallafin man fetur da batun magana tsadan wutar lantarki, su ma ba a ji taɓa wannan batu ba. Ba mu san me za ka iya cewa ba.
To ai ka san mutane.
Na'am.
Shi ka taba masa abin da shi yake so.
Na'am.
Ba na goyon bayan cire tallafin man fetur, amma ka sha hira da ni a nan nace an cire shi kenan dawowansa zai yi wuya.
Kwarai da gaske.
Yawwa, ba na kuma goyon baya. Yanzu ga illa, har nace maka akwai wanda da ba sarki ba ne yanzu sarki ne. Tun lokacin Babangida yake ce kada a cire tallafin man fetur, har sanda ya zo aka cire. Kuma cire tallafin man fetur ɗin nan, Buhari ya cire na kalanzir, ya cire na diesel wanda ake kira gas, duka ya shafi talaka. Kalanzir yanzu ma ba talakan da ya sai kalanzir. Ba su yi wannan zanga-zanga ba. Sai wannan da ya zo fa ba ya cire ba ne, ya sanar da ku cewa an riga an cire, babu shi. Ran da bai ɗau biro ma ya fara aiki ba, kamar in sanar da ku ne cewa abin da nan fa an riga an cire shi, babu shi, domin babu shi a budget. Ai kuɗin ba nashi ba ne, kuɗin al'umma ne. Maimakon ku ce to tun da babu shi, wanda ya cire nan ba mu yadda ba, ka dawo mana da shi, ka yi ƙoƙari ka dawo da shi. Amma ba a tursasa shugaba, rarrashin shugaba ake yi. Allah da ya tura Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna bai ce su je su tursasa shi ba, ku rarrashe shi ko Allah zai sa ya gane. To ku kuma ku ce za ku yi da ƙarfi. Bari dawo maganan jawabinsa. Jawabin da shugaban ƙasa ya yi, wato jawabi ne da take da harshen damo. Ai masu shugabantar zanga-zangan babu su, dodawa zai yi magana?
A honorable, akwai wasu wanda su jagorori ne sun fito kuma suna magana ma kafafen watsa labarai.
Ina, kaman wa?
Kamar su Sowore, kamar su Deni Adeoye.
Kawo mun sunan. Wa'annan daga baya ne, graphers ne.
Na'am.
Yauwa, daga baya ne suka zo za su yi amfani da waɗannan. Wa'annan yaran da suka kirkiro abin, su da kansu suka ce sun bari. Wa'annan daga baya ne, wato kaman ka kafa jam'iyya ne. Idan ka kafa jam'iyya, sai zai wani zai zo. Yanzu Labour Party ba wannan ne ya kafa ta ba, ba Peter Obi ba ne.
Eh, ba Peter Obi ba ne shi.
Wasu ne suka kafa ta.
Ko NNPP ba Kwankwaso ne ya kafa ta ba.
Ba Kwankwaso ne ya kafa ta ba, wasu ne suka kafa ta.
Na'am. Haka ita APC ba Tinubu ba ne ya kafa ta ba.
A gara shi akwai ya kawo APC, Buhari ya kawo CPC, wasu sun kawo ANPP.
Ma'ana ba da shi kaɗai ba ne.
Ba shi ya kafa ta. To wasu ne suka kafa wancan zanga-zangan, sai graphers suka zo suka yi graphing. Da suka yi graphing, za a ci abinci a ciki. Ba ga rashin tsaro ba, ba wasu na azurta ba? Ai wasu na azurta da rashin tsaro. To wannan rashin tsaron da wasu ke azurta a kai ba sa so ya ƙare. To haka wa'annan da suka yi graphing din zanga-zangan, to su fa in an kama su suna da inda za su fita. Amma su dan Audu mai tumatir da dan shushena, in aka kama shi fa ba inda zai fita. Amma kuma shine kan gaba. Ka gaya mini masu zanga-zangan nan akwai wani wai ka ji kuma wai sai su je gurin gwamna wai ya karɓi kokensu ya kai wa shugaban kasa. Kuɗin da aka ba wa naku gwamnan fa.
A honorable, tun da ka zo daidai wannan gaba, a cikin jawabansa a ƙarshe-ƙarshe ya yi maganin cewa ya ba dukkanin gwamnonin jihohin nan tirelan shinkafa 20-20, sannan kuma ya raba musu kuɗaɗe aƙalla sama da naira biliyan 570. Ina gizo ke saka, wanda waɗannan kuɗaɗe an yi ne da niyyar ba wai a yi titi ko kuma a yi gadoji ba ko a gyara gidan gwamnati, an yi ne a tallafa wa 'yan jiha. Shin ba ka ganin cewar anya ba fakewa da guzuma ana harbin karsana, wanda mun jiyo gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa ya karyata gwamnati tarayya, ya ce shi bai ga wannan tirelan shinkafan ba? Mun ga ministan yaɗa labarai ya fito ya mayar masa da martani, ya ce ƙarya ne, babu jihar da ba a tura mata tirelan shinkafa. Ina gizo ke saka?
Wato babban problem ɗin da mu muke mutane ba su ganewa, problem ɗinmu shine gwamnonin jihohi.
To.
Ba wanda ya ta shinkafa, ya bai ta biliyan 570 ba.
Har yanzu dai ba a ji muryan wani gwamna ba ko a kungiyance.
Ya bai ta trailer shinkafa ƙaramin abu ne. A Gombe akwai wanda zai iya sayan trailer 20 din ya raba.
Kwarai da gaske.
Ka bar wannan. To biliyan 570 me yayi da shi? Me yayi da shi?
To fa.
Biliyan 70 idan ya ware ya sayi taki, ya sayi kayan noma a jihar Gombe, ƙanana ƙaramar kuma 11, a raba wa manoma kyauta.
Ba wanda bai samu ba.
Ba wanda ba zai samu ba. Ƙananan manoman nan fa hekta 2, 3 suke noma.
Kwarai da gaske.
Ka ɗauki takin nan ka babba su, ka sami iri aka ba su, biliyan 70 ɗin kawai, ba 500 ɗin ba. Amma wai shi ne yanzu gwamnan Kano shi ya je ya karɓi 'yan zanga-zanga, zan kai kokai kuwa shugaban ƙasa. Kai fa, ina biliyan 570 ɗinsu? Ina biliyan 570 ɗinsu?
To fa.
Ya baka fito ka kareta ba ko kai karin gwamnatin tarayya cewa ta maka kage? Ka bar tirela 20, na faɗa a nan cewa kamar Kano aka yi mata tirela 20 ko Gaya bai isa ba. Na faɗa a nan. A bar maganan tirela 20, to 570 biliyan ina yake?
Ƙwarai da gaske.
Ka ce ka karɓi kokensu za ka kai su, kuma masu zanga-zanga su tsaya su ce ba mu biliyan 570 ɗinmu.
Ko kuma ka nuna mana mai kai da su.
Ko kuma ka nuna mana mai kai. Ba fa an ce kai titi ne da shi ba. Ina kuɗin?
An ce ka tallafa ma al'umman jihar Kano.
Wa al'umman jiha. Kuma yanzu suna jin haushi. Na ga wani rahoton da ban bata ko bata inganta ba a gurina. Wai ƙananan hukumomi a Oyo sun ce su ba su goyon bayan Supreme Court hukuncin da ta yi a ba su yancin kansu. Na ce wannan su
Eh, an yi haka, wannan labari tabbatacce ne a Honorable.
To don Allah, ka san dai ba an ari bakin su ne aka ci musu albasa.
Lalle.
Ba ciyaman na local government da zai ce za ka samu yancin ka, ce wai ba za ka samu ba. Kuɗin local government ɗin nan yayi wa gwamnoni zafi. A tuka su abokananmu ne, yawancin su abokananmu ne. Yau in abin da masu zanga-zanga suka yi, da sun yi shi da na lumana kamar yadda suka dinga rerawa cewa za su yi shi na lumana. Mu kuma muka ce ba a taɓa yin zanga-zanga na lumana A Najeriya, a duniya ma ta yi nasara ba.
a Najeriya.
Yanzu ga Ingila, Prime Minister gashi ya yi gargaɗi.
Na'am, ga na Bangladesh.
Ga na Bangladesh yanzu sanda matan nan ta sauka. Yau soja da suka hau, me suka faɗa? Awa 3 ba sa so su ga kowa a titi. Wanda ya zauna a titi yana zanga-zanga ya ɗauki kansa a mucacce.
To fa.
Haka suka faɗa. Awa 3 suka ce kun yi wata 2 kuna zanga-zanga kuma bata canza zani ba. Yanzu Tinubu ne yake Bangladesh, Tinubu ne yake Sudan, Tinubu ne yake Kenya. Ba wai ina goyon bayan Tinubu ba ne, amma asarar da zanga-zanga ya jawo mana yanzu a kwana 4 da na 5 da ake shiga, ba mu ga riba ba. Kuma mun faɗa cewa ba riba. Wasu suka ce akwai, aje a yi. Wani ya buga waya yana ga har kana ce masa, ya ce wai ranan zan ga waye shugabanni kuma zan ga abin da za su yi. Yau kuma ina yake?
A Honorable, bari mu koma ta jihar ka mu kalli wasu labarai da suke fitowa a jiya lokacin da shi gwamnan jihar ya kira taron tsaro domin tattauna da kuma duba yanayin tsaro a jihar. Ya karyata wani jita da ake cewa ana yada jita-jita cewar yana aikin gina gada ne domin haƙo ma'adinai a cikin jihar Bauchi domin sayarwa 'yan ƙasar China, wanda ya ce abun kunya ne a ce har da wasu manyan mutane suna ɗaukan waɗannan ƙarairayi suna yaɗa shi da jita-jita da makamantansu. Ka fito daga jihar Bauchi kuma gwamnan nan kuna da kusanci sosai da shi, me za ka iya cewa kai?
To waton a har kullum idan maƙiyinka dariya kai ma zai ce kuka kake yi.
To fa.
Gwamnan jihar Bauchi, ni dan jam'iyyar APC ne, amma na yi in samu abin da zan samu in yi adawa da shi cewa ga abin da ya yi maras kyau, wallahi ban samu ba. Kuma har yanzu ba wanda ya kawo mini cewa ga abin da gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya yi wanda zan in riƙe a matsayin jam'iyyata in yaƙe shi. Ban gani ba. Ko da yake ni ban goyi bayan gina gada ba, amma ba na goyon bayan mutanen da suke ce yayi ne don ƙasar China. Yanzu sauran shekara 3 ya rage masa zai tafi. Sauran shekara 3, gadan nan ta yi watakila a gama kafin shekara 3. Zai zo ba shi ne gwamna ba, shi ma bai san wa zai gaje shi ba. Yadda ya san daman ba zai zama gwamna ba, ya zama haka, bai san wane ne zai gaje shi ba. In Allah ya ara masa ran, saura shekara 3 zai tafi. Maganan cewa magana in mafaɗinta wawa ne, majiyinsa kada ya zama wawa. Yaushe za ka ce ana gina gada ne Don haɗakar ma'anar fa ba a cikin garin Bauchi yake ba, a ƙauyen Bauchi yake, Can Alkaleri, su Tafawa Balewa, iyaka da Gombe ta can, su ne wa'innan ma'adanan suke.
wai don haƙar ma'adinai?
Ba a cikin Bauchi Local Government ma'adanan take ba, kuma gadan nan ana yin sa a cikin Bauchi Local Government. Idan gwamna yana yin abin alheri, ka rasa abin adawa. Yanzu kaga ba su su ce ya bar jihar Bauchi ba ruwa ba, ba su sai ce makarantun jihar Bauchi sun lalace ba, ba su sai su ce ya bar jihar Bauchi ba tsaro ba, ba su sai su ce ya bar jihar Bauchi mutane ba su iya zuwa gona ba. A'a, sai aka ce duk da yana jam'iyyar PDP, ina da dama in kalubalance shi a matsayin dan jam'iyyar adawa da shi, amma ina wa mutum adalci. Yana aiki, duk jihar Bauchi ba mai tura ruwa yana sayarwa
Kaman da.
Kaman da. A ɗan zuwan sannan duk ba inda ka za ka je ga wai wani yana sai da ruwa a jihar Bauchi. Bayan cikin gari, ƙauyuka an musu borehole borehole. Amma ba za ka raba shi da irin nasa laifi na ɗan adam ba. Idan yau Bala Abdulkadir Muhammad yana ɓatawa da mutum, yana aiki wa jihar Bauchi, to kada ku ɗauki wancan ɓatawansa da wani ku dinga danganta shi da aikin da yake yi, ku ce ai ba shi da kaza. Kowa da yadda Allah ya halicce shi. Akwai mai zafi, akwai mai sanyi. To shi Bala Abdulkadir Muhammad mutum ne mai zafin rai. In yana magana da kai zaka ɗauka gobin nan ba za ku sake gaisawa ba, kuma in ya yi wannan zafin ya tafi, ya tafi kenan. Amma mutane ba sa wa mutum adalci. Yanzu ba ma fata ga sha'anin kidnappers ɗin nan da suke wajejen Toro da sauransu. Shi ne kaɗai gwamnan da naji ya ce shi ba zai ɗauki kuɗin jihar Bauchi ya yi shari'a da kidnappers ba, in ya tabbata kidnappers ne a gama da shi. Shi ne kaɗai ya yi wannan. Shi ne kaɗai ya yadda cewa kidnappers ba mutanen kirki ba ne.
Na'am. To Honorable, ina ga daidai nan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci, wadda da zarar mun dawo za ku leƙa wajen masu kallo. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu da kun dai yadda tattaunawar kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran da kullum. A daidai nan lokaci za mu je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. A yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun cikin shirin, kun je yadda muka tattauna wasu muhimman batutuwa tare da Honorable Umar Musa Gital. A yanzu kam lokacin naku ne, ga lambar waya a akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin. Ga kira na farko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barkan ka dai, Usman Abdu da Kano. Yana amsawa. Na'am.
Babban bako, na ji bayanan da ke, to amma ni na kasa fahimtar matsayar babban bako. Ya ce baya goyon bayan zanga-zanga, kuma ya ce ina goyon bayan zanga-zanga ta lumana. To ban san matsayin da ya ɗauka ba. Kamar yadda ya faɗa, ita zanga-zanga duk take ba ta taɓa zuwa an rabu lafiya da ita ba, kamar yadda ya faɗa. Don haka ake gudun a yi ta. To in dai an yi ta, sunna ce ta zanga-zanga a yi ta a yi barna, kamar yadda ya faɗa. To abin da mahukunta ya kamata, ni ana wa tunanin, domin ni kamar yadda ya faɗa ban san matsayinsa ba, ni a ra'ayina ina da ra'ayin zanga-zanga. Domin ne zanga-zangar nan takan ja hankalin shugabanni ta tunatar da su a inda suke da rauni. Wala Allah ganin inda suke da raunin suna iya gyarawa. Idan an yi zanga-zanga akan samu shugabanni su gano wuraren da suke da rauni su gyara. Idan an samu kuma akasi, akan yi zanga-zanga kamar yadda faɗa a gama tan ba a ga tasirin ta ba. Wanda ni ana tunanin a yanzu ina tunanin bi iznillahi za a ga tasirin wannan zanga-zanga. Ni ina tashi tunanin cewa shugabanni sun gano cewar suna zaluntar waɗanda suke mulka. Wannan tunanin zai sa kowanne ya dawo cikin hayyacinsa, ya fara tunanin cewar mene a baya, me ya kamata ne a gaba. Domin wannan ta alakanta wa duk Nan da niyyar tallafi bana tallafa musu. Kamar yadda ka faɗa Abu Fata, mutanen nan ana ba su kuɗi da niyyar su tallafa wa al'umma, sai su ɗauki kuɗin wani abu su je su wani abu wadda baya cikin wadda za a baya cikin tallafin da aka yi wa al'umma. Magana ta gaskiya, kamar da Tinubu ya faɗa, ya ba su waɗannan kuɗaɗen. Wallahi wallahi, ni a tunanina ina tunanin da a ce gwamnati sun wa jihohin su adalci, sun fitar da waɗannan kuɗaɗen da suka dace. Magana ta gaskiya, a san sauƙi. Abu guda da nake so in sake ba da misali akan Abba Gida Gida. Wallahi tallahi na yaba wa Abba Gida Gida da wani abu da ƙwaya ɗaya a cikin harkokinsa da tallafi. Ɗaliban da suka ne ko gabaki ɗaya na jihar Kano ya samu. Wannan ya sa na ji daɗi a zuciyata, domin akwai ɗalibai da yawa waɗanda wallahi da bai su ba su jarabawa. Suna da yawa ba su. Irin wannan tallafin ake so shugaba yi rage matsala a jiharsa. Wannan tallafi da bayarwar na ko da aka yi a jiharsa ta rage kusan 80% na matsalar matasa a Kano. So irin waɗannan kuɗaɗe da ana ɗaukar su a jefa su, a kau da kai a jefa su, a kau da kai a jefa su, jihohi suna wannan, da izinin za a samu sauƙi a jihohi. Na kuma saurari maganar Dauda Lawan na Zamfara. Yace laifi ba mutum ba ne, laifi namu ne gwamnoni. Domin an ba mu kuɗaɗe waɗanda ba mu yi aiki da auren da ya ce ba. Har ibada misali da jiharsa, ya ce jiharsa an ba ta biliyan 49. Ganin ayyukan da su ba a ba shi biliyan 49 ba, amma an ba shi biliyan 40 waɗanda an ba shi ne saboda sakamakon ayyukan da su na raya al'umma a jiharsa. To idan jihohi suna koyi irin waɗannan abubuwa na alkhairi, ina mai tabbatar maka a zukata, wallahi tallahi za a samu sauƙi. Kuma ina sake sanar da babban bako, ina sake sanar masa wannan zanga-zanga ta yi tasiri. Ko ta wace hanya ta yi tasiri. Tasirinta ko bai bayyana a yanzu da muke gani ba, ina mai tabbatar masa insha Allah zai bayyana nan gaba. Wato duk wani shugaba wallahi ƙarya yake ci abin da ba taɓa shi ba. Jiya na ji wani babban bako da aka yi, sai yake bayanin cewar wai ai ya kamata matasa su daina wannan zanga-zanga su koma noma. To ni abin da na son tambaye shi, idan ya ce matasa su koma noma, wanne gwamna muka taɓa gani ya tafi gona ranar Asabar ko ranar Lahadi? Wanne ɗan majalisa muka taɓa gani ya tafi gona ranar Asabar ko ranar Lahadi?
Na'am, Usman Abdu, tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
Taɓa ganin wani mutum ya sa riga ya tafi gona ranar Asabar? Dan me za a ce matasa su tafi gona su je su nemi arziki a gona? Saboda haka arziki na ƙasa ne, idan an same shi a raba da su ɗan ƙasa. Daga kan yaron da yake yau aka haife shi da wanda ya shekara 100 a duniya, idan ta yi rabon arzikin ƙasa kowa a ci moriyarsa. Kuma dole in dai ana son gaskiya sai an dawo an soke tallafin man fetur.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
In dai ana son a zauna lafiya, to sai an soke tallafin man fetur, sannan kowanne ya samu biyan bukatarsa. Da wannan nake wani fatan alkhairi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah kawo man.
To amin, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Suleiman da barka dai.
Abdulfatah, da fatan kun tashi lafiya.
Ina gudumawar ka a cikin shirin?
To alhamdulillah, gudunmuwa ta ina babban bakon ka fatan alkhairi.
Yana amsa.
Zahirin gaskiya, wato labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin nan da shi shugaban Bola Ahmed Tinubu yake magana za su hukunta waɗanda suke daga wato tutar Rasha, da shi da shugaban rundunar sojojin Najeriya. To wannan abu bai zo mana da mamaki ba, amma abu ne wanda ya kamata a ce lalle kamar yadda suke iya buɗe ido da kuma ba da irin wa'annan umarnin da kuma nuna cewa suna ƙaunar dimokuraɗiyya. To lalle ya kamata a ce wannan umarnin, lokacin da shi babban janar na sojojin Najeriya yana ba da wannan umarni, to kamata ya mu ya lissafa su Bello Turji da sauran duk 'yan ta'adda wa'anda ya kamata a ce yau lissafin da za a yi a ce suna hannun wa'annan jami'an tsaro da kuma gwamnatin Najeriya. To kaga abin da zai baka mamaki, shin su shugabannin Najeriya da shugabannin tsaron Najeriya, shin iya kwarewarsu ga waɗanda ke zanga-zanga da daga tutar Rasha da sauran zanga-zanga shine kawai iya kwarewarsu nan sai suka iya aiki? Amma su Bello Turji suna iya shekara 10 da AK-47 da AK-49, AK babu wadda irin babu wadda babu irin ta a hannun su Bello Turji. Akwai waɗanda suka lalata ƙasar nan kamar irin su Bello Turji, amma a ce an bar su ba a kawo labarin cewa za a ɗau matakai akan su ba, ko kuma ga wa'adin da za a kamo su a nuna ma duniya lalle jarunta da kwarewa ta so jami'an tsaron Najeriya sai mai zanga-zanga. To ya kamata su sani cewa ko sun kashe mai zanga-zanga, wannan akwai shari'a baya, don ga a mutu za su mutu, Allah zai tambaye su abin da ya sa suka kashe shi. Amma kuma sun bi su Bello Turji suna yin abin da suka ga dama a ƙasar nan. Don haka mun zura masa ido, kuma duk shugaban da ya ce yawai ba su da kayan da za su yaƙi 'yan ta'adda, wannan mun bar su da Allah ne, mun san Allah zai yi isa mana. Dan ƙarya ake yi, ga sunan mun gama kaman da aka yi da su wurin tare mu wurin zanga-zanga da watsa muna ciya da kashe mu. Don haka in ba a kamo su Bello Turji ba an ka hukunta su, duk wanda ya ce yana son ƙasar nan ta zauna lafiya da kuma ci gaban ƙasar nan, ya faɗi ne ba da gaske yake ba, kuma ya jira ranar haɗuwar mu da Allah tare da su
To muna godiya ƙwarai da gaske, Suleiman Adebayo daga jihar Zamfara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh, barka da wannan lokaci.
Abdul Fatah, barka da safiya.
To barkan ki dai, Hajiya.
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
Ina gudumawarki a cikin shirin?
To Abdul Fatah, alhamdulillah, ka gani an leƙa mun leƙo kuma mun nuna kuma ta nuno. Dama kullum muna faɗa muna cewa wannan gwamnatin ba da gaske suke yi ba. An tara gaba ɗaya 'yan jari hujja a wajen, kowa yana abin da ya ga dama, kuma ana ɗaukar mataki akan wanda bai ji ba bai gani ba. Kamar yadda wannan mutumin da ya sauka ya faɗa, ashe dama suna da makaman da za su yaƙi 'yan wanda suke neman 'yancinsu, kuma ina waɗanda suke kashe mutane, wanda suke satar mutane, aka bar su a dagun jeji suke yin abin da suka ga dama, sai waɗannan da suka fito suna kare hakkinsu, suna neman 'yancinsu. Kuma ma me ya kawo dalilin da suka zo har suke ɗaga wannan tuta? Shine tambayar da nake yi wa gwamnati. Me yasa har ta bar su bawar suka fito ba suka yi zanga-zanga? Ba ta nuna musu alert ba ne? Ba ta nuna musu cewar suna da buƙatar abu guda 10? Sati 3 suka yi matasan Najeriya suna nuna wa shugaban ƙasa za su fito zanga-zanga. Idan an yi niyya dama, ba wai dama akwai abu a ƙasa da zagon ƙasa a ƙasa ba, me ya dalilin aka bari har aka fito aka yi zanga-zanga a Najeriya? Idan gwamnatin Najeriya da gaske take, Abdul Fata, wallahi bai kamata a ran da ma aka buɗe baki za a yi zanga-zanga, gwamnatin Najeriya ya kamata ta fito ta baiwa matasan Najeriya haƙuri, ta lallaɓe su, ba wai tana musu barazana ba. Su kuma daman wa'annan sojojin na Najeriya mu mun riga mun gano su, duk kowanne an kawo shi ne don ya zo ya kare ubangidansa. Dama irin a kawo su 'yan ubangida ne wanda ake ba su janar janar, 'yan ubangida ne, da sojoji da 'yan sanda duk ina magana yawancinsu an kawo su 'yan ɗauki ɗora ne, ba waɗanda suke da kishin ƙasa ba ne. Don duk sojan da yake da kishin ƙasa bai kamata ya fito ina wannan kalaman ba. Ya kamata ya kare ƙasarsa, ya kamata kuma ya nuna cewar yana da kishin al'ummarsa, don ya kare al'umma, ya kare dukiyarsu aka kawo shi aiki, ba wai ya kare gwamnati ba. Saboda haka ya kamata su sani jami'an tsaro tsakaninsu da mu da su amana ne, amma in suka ci amanar mu, Allah ba zai bar su ba. Kuma gwamnatin nan, na faɗa na ƙara faɗa, wallahi wallahi kullum zan faɗa akan wannan maganar, da 'yan majalisunmu da gwamnoninmu su ne matsalar mu a ƙasar nan, da ma kuma mu asalin talakawa. Saboda da ba mu ba da ƙofa ba, ba dalilin da zai sa shigo har ya zo ina yi mana irin wa'annan taka haye din, dan taka haye ne, kuma ina yi mana barazana. Barazana ake mana da rayuwarmu. An kai shi kan kujera kuma an fito ana mana barazana. To ba laifinsa ba ne, laifin su talakawa da suka zaɓe shi suka ɗora shi akan kujeran nan ne. Amma su sani Allah baya bacci. Kuma ina kiran talakawa su koma da Allah, su koma ga Ubangiji, su yi karatun alkunut. Duk wani masani ya yi addu'a, ya gaya wa Allah, a je a zauna a yi addu'a, a yi alkunut. Duk wani wanda yake da hannu a cikin zaluntar mu, Allah ya nuna mana shi ko shi wane ne. Duk wanda yake zaluntar talaka wanda bai ji ba bai gani ba, ko shi wane ne, mu ci gaba da
To Hajiya, ai da wannan mataki aka ɗauka tun farko, ta kila da ba shigo wannan lamarin ba.
Shi ne nake gaya musu yanzu, su komo wannan, a komo ga Allah, a yi alkunut. In an yi alkunut an gaya wa Ubangiji, kowane ne shi wanda yake zaluntar mu, Allah zai nuna mana shi. Mu koma ga Allah, mu bar wani maganar shugaban kasa, dama sun zo jari hujjar su ne su.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Laure Ahmad.
Ya buɗe, mun san me muke yi yanzu. Sun nuna mana yadda siyasa take, dan ai kan masu kunya yake, ba mu san siyasar ba, amma yanzu sun nuna mana duk abin da yake faruwa. Suna ci da gumunmu ne kuma su zo suna zare mana ido.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
yanzu ba za mu yarda da zare Allah sai inda ƙarfin mu ya kare. Ku tashi lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya.
In suka zare muku ido kuma sai ku zare ido, sai a yi ta. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haji Abdulsa, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To Kabo ga kan ta sauƙi, barka da shigowa.
Ina ma bako barka da zuwa wannan gida, ina musu fatan alheri.
Yana amsawa. Yaya yanayin da kuke a inda kuke?
To gaskiya yanayin jihar Katsina, to sai dai mu godiya ga Allah, amma da ke ne babban bako na ji ya sharhi, amma babban bako ni a tunani na kawar ma bai yawo a kasa na ƙasar nan gaba Ina ganin daga jihar shi sai jihar shi, ko kuma daga karamar hukumar sai karamar hukumar shi.
A To a inda yake fa na Abuja?
Bai san irin bala'in sassan da ke jihar Katsina ba da jihar Zamfara, jihar Sokoto, tsakanin har ga Allah da Allah bai sani ba.
To.
Abin da sa ko Mutum ma a ce mutum ya zauna a cikin gidan shi bai fito ya wannan zanga-zanga din ba. Za ga mu zanga-zanga ma da aka yi, ai an sa ma dokar ma hana, an masa an sa dokar hana fitowa. To amma gwamna ya isa ya tsare ka ne a cikin gida, baka da abinci, kashe ka zai yi misali. Ai ko da aka sa dokar ai ba ta yi amfani a jihar Katsina ba, ba kuma ta yi amfani ba, saboda ana fama da talauci, ba ka da abinci a gidanka, an ce kuma wai an kulle ka a gida wai 24 hours. To 24 hours shine ya halice ka, ba gwanda ba ka fito a harbe ka ba. Saboda haka mu wannan zanga-zanga da ake yi mu a nan, musamman a nan jihar Katsina, muna goyon bayan ta kuma ta yi tasiri. Kuma insha Allahu rabbi, in dai mutanen nan ba su gyara halayensu ba, in Allah ya yarda sai Allah ya kawo mana juyin juhadi a Najeriya, saboda talaucin da ake fama da shi da halin kakani da ake ciki a yanzu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba in ma nace maka ba gwamnati a ƙasar nan ma, to ba gwamnati. Saboda ka duba ka gani fa, zanga-zangar nan fa da ake a nan cikin birnin Katsina, duk titunan nan, manyan titunan nan, ba inda bai ci ko ba, da yaro da ƙanana ana suna cewa su gwanda ma a kashe su ma, gwanda a kashe su da su suna gidajen su, kuma ba su gama halukin da zai turke su a cikin gidansu ba, suke ba su fito ba. Ka gani? Saboda ka ni shawarar cewa babban bako in yana da ƙarfi a gwamnatin tarayya ko gwamnatin na wajen Bola Ahmed Tinubu, ya ba shi shawarar cewa lallai ƙasar nan akwai tashin hankali, akwai yunwa, kuma akwai rashin zaman lafiya, musamman mu a cikin jihohinmu. Saboda haka mu wannan zanga-zanga din ba za mu daina ta ba, kuma za mu ci gaba da kuma koda ko wayannan kwanaki 10 sun kare, wallahi ba za a daina wannan zanga-zanga ba har sai gwamnati ta dawo da tallafin man fetur, da tallafin makaranta, da tallafin wutar lantarki, da kuma a ba mu cikakken tsaro a jihar Katsina. Wannan shi muke muwa. In ba haka ba, wannan zanga-zanga wanda ake ta yin ta, Allah shi san kaɗai wanda rayuwar shi take gaba, Allah zai kare rayuwar shi. Wanda kuma kwanan sun kare, kwanan sun kare. Ina mutu shafkaftan fatan alheri, ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da mai jihar Katsina.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Fatah, barka da safiya.
To a dan sauke dan Hausa, barka da wannan lokaci.
Yawa da babban bako, ina muku fatan alkhairi.
Muna amsawa.
To alhamdulillah, babban bako dama shi yasa idan baka da haƙƙin mutum to ka ƙyale shi a wurin magana, dole ya kawo kanshi. Honorable, ba mu da haƙƙin ka, yau ga ya tawaye gari ka ce mana Tinubu dan tawaye ne, to mun yadda da maganar ka.
Ta yaya?
Za ka dawo wurin shan ya ce Tinubu ya ce zanga-zanga, jagorancin zanga-zanga tawaye ne. To saboda haka duk da Buhari ya yi baya bai goyon bayan Tinubu, ya yi baya bai goyon bayan shi. Ya kaga Tinubu dan tawaye ne. Ya za a yi dan tawaye yana mulki masu gaskiya su ji daɗin shi? Kaga ba za mu ji daɗi
Ta yi su zanga-zangar lumana suka yi a wancan lokacin, dan Hausa.
Yawwa, alhamdulillah fata mu ma da barka da kalma muka yi, waɗannan da yake cewa barayi da aka kawo ƴaƴansu ne yan APC, saboda ita APC duniyar da bayan ta'addanci ba ta san komai ba, duniyar da babu inda APC ke kawo ma al'umma sauƙi da take mulka. Abin mamaki ma saboda sun rena muna wayo al'ulfata, to suna tunanin tun da mun an taliya baya, yanzu gobe sun san abin da za su zo mana da shi. Ba wai iya mulki suka yi ba, a'a, wani ne rudani za su kawo muna. To tun da ya san da dan tawaye ne, ai ban san dalilin da za ka ga don an daga tutar Rasha wai ka ce wa an yi gaban za ba ne. Wallahi yana da tasiri, kuma wallahi in komi yake duniya wallahi ya ji ciwon haka, kuma mun ji daɗi. Zanga-zanga da kake maganar shugabanni wasu komi ne baka san su ba, ba shine damuwar mu ba. Ai kaga tun da ka ce shi dai arziki na ƙasa ne ba na Tinubu ba, amma ya mallaka ma kanshi arzikin. Da bai mallaka ma kanshi ba, ya kamata ya ji koken yan ƙasa. Ka ce a Lagos an yi na lumana, an yi Ibadan, to mu nan da ake ɗaukan mutane shi je kama ya an cire tallafin man fetur ya ki cirewa. Shin me yasa maganan kayan yaƙin da ake cewa jami'an tsaro suka ce ba su da shi, ashe makaryata ne, suna da shi? Sai gashi an fito da su wani amfani da masu wurin masu gaskiya, ga marasa gaskiya ba a yi maganin su ba. Kuma kai ka buɗe baki, kaga wani rabin gakka ba mu tsoro, tunda muna ganin ka kaftan kullum ka ce Tinubu na jin shawara. Yanzu shawarar da kuke ba shi kenan ya ƙyale kokin al'umma. Abin da abin mamaki, ka sani kai kana APC, tunda ka ce duk yawancin gwamnoni abokanka ne, mun ji daɗi. Kai baka cikin waɗanda ke cikin matsalar rayuwa kamar yadda muke a ciki. To don Allah haka ya kamata a zauna? Ya san kai ka san kana ba shi shawara, gwamnonin ga su ne masifa ƙasa. Me dalilin a ba su biliyan waɗanga kuɗi da ka faɗa da aka ba su? Babu jiha ɗaya tak da gwamna da ya yi aiki da waɗannan kuɗaɗen. Ya kamata ya ba su su. Sannan kuma ko za a ce za a ƙara wani tsari kuma da za a ƙara masa kuɗi ga al'umma kuma suna kuka.
Ya kuma kai ka tabbatar da ba su bayarwa. To kana ba shugaban kasa, kuna ba da shawara ga shugaban kasa, ko kuma shi mai ɗaukar shawara ne? Haka ya kamata a yi? To zanga-zanga da ka sani muna nan muna yi, ba za mu bar ta lumana ba. Sai kwana 10 nan sun cika, idan an ƙara mana za mu ƙara. Waɗannan ɗiyanku da kuke turowa kuma ga ku fasa turo su, ba za su dakatar da mu daga zanga-zanga ba, don ta lumana muke yi. Muna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya Baka ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Ga kiranmu na kusa da na ƙarshe saboda lokaci, na san bakonmu zai so ya tsokaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, a gurguje ba mu da lokaci.
To kuna tare da Coach Ahmad daga Jos.
To Coach Ahmad, ya ake a Plateau a yanzu, wani hali kuke ciki?
Wallahi muna cikin zaman gida.
Ha yanzu?
Har yanzu yan tarzoma sun jawo mana.
To subhanallah, Allah ya sauke.
Ka san akwai yan zanga-zanga, akwai yan tarzoma.
To duk dai Allah ya sauke.
Amin amin, amma babban bako dai ya yi jawabi mai kyau.
Na'am.
To mu ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mu goyi bayan zanga-zanga nan, saboda halin da za a shiga. Yanzu kaga duk wani abubuwan da yake faruwa arewa ke faruwa. Su yan kudu sun tsaya suna kallon mu. Sai ka ga yaran nan matasa daga shekara 15 zuwa shekara 25 su suke fitilar al'umma. Ka gani su suke kawo wannan tarzoma din. Kuma mu muna ganin a wannan abun akwai wata manakisa da za a zo a ruguza arewa. Akwai lokacin da kuka yi hira da wani matashi, suna shugabannin matasan arewa. Na kira na ce ba ma goyon bayan zanga-zanga kuma saboda wannan dalilan ne. Kaga babban bako duk ya riga ya yi bayani. Kuma mai hankali ya kamata ya saurari wannan bayanin da kyau.
Kwarai da gaske.
Wannan wanda ya sauka ɗin nan, ni a nawa fahimtar ina ganin bai san fahimci bayanin wannan ba. Ka san a koma masu kishin ƙasa.
A'a, ra'ayinsa ne Coach Ahmad, kai ma sai ka faɗi ra'ayinka.
To saboda haka ni ra'ayina muna son dai shugabanni su duba su ga halin da ake ciki. Su duba su ga halin da ake ciki, amma ni kuma ba ma goyon bayan irin wannan rushe-rushen abubuwan na mutane da ake yi. Yanzu mu kaga a nan masu ƙananan masana'antu ma an musu rawashin kaya. To kaga su ma talakawa ne. Kaga mu yau kenan muna ƙara kusa da tattalin arzikin kanmu. Da fatan mu lafiya. Allah ya taimake.
To muna godiya, ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai ne kira na ƙarshe, kana da minti 1 a cikin shirin.
To Abdul Fatah, sunana Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
A to Malam Haruna Aliyu Ningi, ya muka ji da abin da ya faru?
Wallahi ma kuma gwagwarmaya ta gaji haka.
To Ubangijin Allah ya tsare na gaba, Allah kiyaye.
Amin domin girman zafi, amin amin.
To kai ne mai kira na ƙarshe.
To wato ni ɗan lokacin da zan yi shine babu abin da yake ban mamaki, Abdul Fatah.
Na'am.
Wai riƙe tutar Rasha a Najeriya ya fi illa a kan riƙe bindiga ƙirar Rasha.
To fa.
Wani wace irin ƙasa ce fi sabilillahi? Wani fatuta ce kawai, yadi ne. Amma ga su turjin nan da AK-47, AK-49, duk ƙirar Rashan nan da su ake kashe mutane. Amma jami'an tsaron Najeriya ba sai komai aka ba sai kan masu daga tuta. Wato gaskiya akwai sake a al'amarin Najeriya. Gaskiya. Wato shi dai kullum talaka an zalunce shi a shugabanci, an zalunce shi a ɓangaren shari'a, to ɓangaren tsaron ma zaluntarsa ake. To wai shi talakan Najeriya ina ake so ya tafi? Ni da Allah ta wannan tambayar da ke so ga honorable. Honorable da ba talakan Najeriya shawara, ina yake so ya shiga tun daga halin da yake ciki? A tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, za mu ba ku haƙuri, za mu dakata da ɗaukan kiraye kiran ku saboda lokaci yayi mana. Muna ƙara jan hankalin dukkanin masu kiraye-kiraye da cewar a guji cin zarafin wani ko kuma kira domin mai da martani akan kiran wani. Kowa yana faɗar ra'ayinsa ne kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da faɗin albarkacin baki, tare da fatan za mu kiyaye yin magana, musamman ma bakinmu da muke gayyatowa suna barin kasuwancinsu, su bar harkokinsu, su saka mai a cikin motocinsu, su zo su ba da guduma wasu. Duka abun nan ana yi ne don kishin ƙasa, a gudu tare a tsira tare. Tare da fatan za mu ringa tattausa wato lafazi kafin mu bayyana abun da ake wakana. A Honorable Kadeji, kiraye kiraye daga ko ina a sashen ƙasar nan.
To Na ji Abdul Fatah, a daɗin dimokuraɗiyya kenan. To amma kuma kashi 80 na masu kiran sun da suna ce a koma ga Allah. Gurin da muka ce a yin A tun farkon suka ki, har na ce maka to in suka je suka gama zanga-zangan za su sake dawowa gurinmu ne a koma ga Allah ko yaya?
Na'am, a tun farko.
To akwai wanda ya yi magana na daga Katsina. Yana ce watakila Ni daga local government dina ko jiha na ko inda nake ne, ban san.
Abubuwa kan sauƙi.
Ai ina tsammani na fi shi zafi akan su Bello Turji.
Tabbas.
Na fi shi zafi, shi ba inda zai je ya faɗa illa ya buga waya a nan, amma mu mun fi shi zafi, mun fi shi. Kuma abin da nake gaya musu akan wannan mai magana na ƙarshe, abin da nake gaya musu akan abin nan, ba wai son Tinubu muke ba, dole ne mu girmama shugaba, kuma dole mu girmama ƙasanmu. Idan mutanen kudu suka ƙi ƙone-ƙone, suka ƙi taɓa abin gwamnati, suka ƙi rushe gidajen 'yan wasu da shagon 'yan wasu, kai kuma ɗan arewa ka zo kana yi, kana ƙonewa, kana rushewa, kana rushe abubuwan gwamnati, kace wai zanga-zanga kake yi. Muka ce a wannan ba daidai ba ne. Tun farko muka ce kada a fita. Yanzu an fito, kuma har yanzu da su ba wanda ya buga waya ya ce ka ce ba shugaba, wani ne shugabanmu, ban ji ba. Sai dai su ce a koma ga Allah. To wannan garkuwan Atiku Abubakar da take Adamawa take magana. To mai gidanki, uban gidanki Atiku Abubakar ya ce da ran da aka rantsar da shi zai cire tallafin mai. Kuma kuna kina wannan magana duk akan tallafin mai ne ke. To mai gidanki, uban gidanki Atiku Abubakar, wanda ma'aifi ne mu a gurinmu a duk arewa ta gabar, ba mai shekarunsa a siyasa, shi yasa mu muke ɗaukan shi a ma'aifinmu, kuma ba za mu ci masa mutunci ba. Amma shi ma ya ce zai cire, ya ce zai cire, ana rantsar da shi zai cire. To kuma akan shi ne ake zanga-zanga. Ai ke bai kamata ma ki yi magana ba. Amma na ji daɗi da kika koma kika ce a yi addu'a. Na ce addu'an da muka ce a yi, yanzu kuma na faɗa cewa sun yi zanga-zanga har wa Allah. Ban ji mutum ɗaya a cikin masu maganan ya ce Allah wadai da wannan abu ba. Sun shiru. To Allah ya kiyaye, muna roƙon Allah wannan abu Allah ya takaita. Fitina in ta tashi ba a san kanwa zai kare ba. Mu da ba mu yi zanga-zanga ba, da yan uwanmu da suka ji maganar mu ba su yi ba, ba mutum ɗaya a karamar hukuma na da ya zanga-zanga, babu mutum ɗaya. A sai kenan suna jin magana na. Kuma na gode wa Allah tunda za mu ce kada ku yi kuma ba su yi ba. Wannan kuma achievement ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin na kuma gabatar, sai kuma bakon na Honorable Umar Musa Gital, mai fashin baki, masani akan tattalin arziki da shari'a kan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.